ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
To kai tashi da bisa hanya, ka tare hanya. Tashi da bisa hanya. To, mu fara. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 28 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1447, wanda ya daidai da 16, 16 ko? Me yasa ba ku ɗauko ƙur'anai mutane su diba ga can kun bari can? Wanda ya daidai da 16 ga watan April, 16 ne? Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1400. To, wanda ya daidai da 16 ga watan April, miladiyar Annabi Isa, Allah ce ya kamata haka yi. Miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2026. Ci gaba da tafsirin littafin Allah mai girma. Muna cikin tafsirin Suratul Waqi'a ko? Wadda bayani ya gabata, wannan surar makkiya ce, ma'ana an saukar da ita gabanin hijira. Al'adar surori makkiyai suna magana ne game da aƙida ta musulunci. To ita ma wannan tana magana game da aƙida, sannan tana mai da hankali kacokan game da abin da ya shafi alƙiyama. Irin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kasa mutane gida uku ranar alƙiyama.
Da bayanin kowane kashi da kuma irin tanadin da Allah ya wa kowane kaso. Ko? To, mun fara shekaran jiya har mun kai inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake bayanin cewa wa kuntum azwajan thalathatan, ko? Za ku kasance nau'uka guda uku gobe kiyama, ma'ana Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kasa mutane gida uku, nau'i uku ranar kiyama. Yayi bayanin su, ya ce nau'i na farko akwai ma'abuta dama, waɗanda za a baiwa littafansu hannun dama, Allah ya sanya mu cikin su. Menene ya sanar da kai game da labarin waɗanda za a ba littafansu hannun dama? Wannan tambaya ce ta mamaki da kuma girmamawa ga al'amarinsu. Ma'ana akwai babban labari game da mutanen da za a ba littafansu hannun dama. Sannan kaso na biyu su ne ma'abuta hagu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su ma me ya sanar da kai game da, in kun san ba karatu hun ka taho ba, to ku bar tahowa. Kun jiya an yi ko fara karatu ba a yi kuma ku fita, kaga abin ya zan wasa. Ba karatu sun fito dama, shedanci da ya kawo su. To ku bar shigowa, wanda ya san ba karatu zai tahowa ba ya bar shigowa, ku tsaya can waje. Dama sun taho ganin Bello Yabo, sai ku cinke da can waje ku wuce. Ka san Bello ya baka yi kamar talabijin, kowa sun yaka ya gane shi. Su buƙata su ne su ga Bello, sun gani sun fita. Kaga ya nuna ba karatu tun da ko fara ba a yi ba, introduction ɗaya da aka yi. Ta Allah shirin da mu. Kaso na biyu su ne ma'abuta hagu. Su ma Allah ya yi tambaya ta ta'ajjubi, ya ce me ya sanar da kai game da labarin ma'abuta hagu? Ma'abuta hagu su ne waɗanda za a ba littafan ayyukansu ga hannun hagu. Allah ya kare mu. Kaga kafirai kenan da munafukai. To sai na uku ya ce da kuma waɗanda na tsere matsara, su ne as-sabiquna, sun tsere sai dai a biyo sawunsu. To waɗannan as-sabiquna su ne mafi ɗaukakar daraja duka, annabawa da manzanni da muƙarraba annabawa waɗanda karɓa ma annabawa tashin farko, to su sun ka shigo cikin wannan kaso na as-sabiquna. To su waɗannan as-sabiquna sai Allah ya ce ula'ikal muqarrabuna, waɗannan su ne waɗanda ake kusantarwa zuwa ga Allah. Ake kusantar da su ina? Yace fi jannatin na'im, cikin aljanna ta ni'ima, cikin gonakin aljanna na ni'ima. Kamar Allah na cewa su waɗannan duk da yake Allah ya basu har da ƙarshe, amma kuma su ne mafi ɗaukaka ga daraja duk cikin nau'uka ukun, su as-sabiquna. Muna tare? To duk da yake an bar su, to sai kuma an ka fara gina hukunci hukunci a kansu. Ma'ana to yanzu mun ji Allah ya ce zai kasa mutane gobe alkiyama gida uku, waɗanda za a ba littafansu hannun dama. Sai Allah ya ce ula'ikal muqarrabuna, waɗannan su ne waɗanda ake kusantarwa zuwa ga Allah fi jannatin na'im, cikin gonakin aljanna na ni'ima. Kamar Allah na cewa su as-sabiquna yan aljanna ne. Allah ka samu aljanna ba don halin mu ba. Sai Allah ya ce thullatun min al-awwalin, to su wannan kaso mafi ɗaukaka na as-sabiquna, to za a samu jama'a masu yawa min al-awwalin da cikin al'ummomin farko, al'ummomi waɗanda an kai gabanin mu al'ummar manzo Allah, mu ne al'ummar ƙarshe ko? To za a samu as-sabiquna, kaso mai yawa na as-sabiquna cikin al'ummomin farko. Don me nace? Saboda da annabawa da manzanni da waɗanda sun kabi manzanni, ai kaga duk cikin su suke. Mu al'ummar manzon Allah, kaga danga manzo guda gare mu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi, duk da yake shi a shugaban su, amma dai kaga bai yiwuwa a ce kuma jama'ar da nabi shi sun fi yawa bisa ga waɗancan. Kowane annabi ya samu jama'a ko? To da shi annabin nan akwai lokaci guda da Allah ke aiko annabawa masu yawa, biyu ko uku lokaci guda. Muna tare? Wanda kaga kamar Annabi Musa, Ai kaga lokaci guda yayi da Annabi Shu'aibu da wane ne, da Annabi Haruna da Yusha'u yaronsa. Kaga duk lokaci guda sun kai. Madalla. To shine sai Allah ya ce to su waɗannan mafi ɗaukakar daraja as-sabiquna za a sami kaso mai yawa cikin al'ummomin farko, annabawa da manzanni da waɗanda na ba da gaskiya ga manzannin. Wa qalilun za a samu kaso ɗan kaɗan min al-akhirin da cikin na ƙarshe, al'umma ƙarshe, al'ummar manzon Allah kenan, mu musulmi na mutane mabiya manzon Allah. To ‘yan kaɗan, ba ana nufin waɗanda a ciki ‘yan kaɗan ba ne, a ‘yan kaɗan ne compared to al'ummomin da na gabata. Ma'ana za a samu kaso mafi yawa cikin al'ummomin da na gabata, amma mu da mun ka zo daga baya to ‘yan kaɗan za a samu daga cikinmu. Nan mun ka tsaya aiko madalla. To yanzu Allah ya faɗi as-sabiquna as-sabiquna, ya tabbatar mana su ne makusanta wuri nai, kuma ya tabbatar mana ‘yan aljanna ne ko? To wannan dunkuli kenan. To sai an ka shiga tafsili bayanan me an kai musu tanadi cikin aljanna, da me da me Allah ya musu tanadi gobe kiyama. Sai ya ce ala sururin mawduna.
على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما.
Allahu Akbar. Allah ka cishe mu. To yanzu kamar mai tambaya ya yi tambaya, ya Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ce as-sabiquna as-sabiquna su ne makusanta wurinka cikin aljanna, dame dame kai yi musu tanadi cikin aljanna? To sai Allah ya shiga bayani, ya ce ala sururin, su waɗannan as-sabiquna nan, kai kowa dai na son zama cikin sabiquna. Yace ala sururin, suna akan gadaje. Sururin jam'i ne na sarir, gado. Gado, surur sai ya zan gadaje. Kaga ashe har cikin gidan aljanna akwai gadaje, ba katihu ɗaya ba, gadaje kuma manya maɗaukaka. Ala sururin, su waɗannan as-sabiquna kaso mafi ɗaukaka da cikin bayan Allah, suna akan gadaje mauduna waɗanda an ka saƙa, gadaje saƙaƙu da an ka saƙa da me? Maudunatun bin zahabi, gadajen da an ka saƙa da zinariya. Yanzu in gadon ƙacen da ake gadon ƙarfe, ba ka ganin ƙafafun gadon na ƙarfe ne, abin kwanci wanda ake aza katifa shi ma na ƙarfe ne ko? Yanzu an bar gadajen ƙarfe mai na katako ake yi. To za ka iskan makomi na katako ne, har da abin da ake aza katifa yanzu an bayyana na ƙarfe, katako ake aza, sai aza katifa bisa gare shi. To yanzu wanda ya kwanta bisa gadon ƙarfe, bakin ƙarfe wanga, da wanda ya kwanta bisa gadon katako, da wanda ya kwanta bisa gadon zinari, jama'a wa kwanta bisa gadon alfarma? To kun ji su almuqarrabuna, Allah gadajen zinari yayi musu tanadi. Iyakan ai ni gado na wallahi Dubai ni sawo shi. Dubai din me? Na menene? Ko na ƙarfe ko na katako ko? To amma dai ba na zinariya ba ne. To ɗan aljanna almuqarrabuna gadajen zinariya Allah ya musu tanadi. Ana ɗaya.
Sai ya ce ala sururin, suna akan gadaje, maudunatin, gadajen kuma waɗanda an ka saƙa da zinariya. Ƙafafun gadajen na zinariya ne. Abinda an ake azawa a aza katifa na komi na gadon da zinariya an kai shi. Muna tare? Gadaje na zinariya, Allah ka ci da mu. Kaga nan yayi amfani da sururin. Cikin wasu ayoyi kuma sai yayi amfani da al'ara'ik. Alal ara'iki yanzuruna, suna akan gadaje. Da ara'ik shi ma jam'i na arika. Arika shine gado, duk dai ma'anar su gado. Arika. Kamar wani hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, la ulfayanna ahadan minkum muttaki'an ala arikatihi. Kaga ga arika ne. Muttaki'an ala arikatihi. Yatihi al-amru mimma amartu bihi aw nahaytu anhu. Fa yaqulu ma wajadna fi kitabillahi ittaba'nahu. Ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Annabi ya ce, kan in samu wani da cikin ku yayi kwanci bisa gado ne, ya kwashi tuwo yayi kwanci bisa gado. Wani al'amari, wani umarni ya zo da cikin umarnin da na bayar ko ni ya hani da gare shi, ya ce, mu babu ruwanmu da wannan magana, duk abin da mun ka samu cikin Qur'ani shi za mu bi. Sai manzo Allah ya ce, ku saurara, inni utitul qur'ana, ni an bani alqur'ani wa mithlahu, da kwatankwacin sa ma'ahu tare da shi. Menene kwatankwacin Qur'ani? Sunna. Shi yasa malamai sun kace duk inda Allah ya ce mun baka abin ga alkitabu wal hikima, to alkitab dai mun san shine Qur'ani, to hikiman nan sai sun ce sunna. Don haka biyar sunna wajibi ce, kamar yadda biyar Qur'ani yake wajibi, matuƙar ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ala sururin, su waɗannan muqarrabuna suna akan gadaje mauduna waɗanda an ka saƙa da zinariya. Kamar Allah ya ce gadajensu na cikin aljanna gadaje ne na zinariya. Wasu kuma sun ka fassara mauduna ɗin nan cewa gadaje waɗanda ai masfufatun, kamar yadda ya ce ala sururin masfufatin cikin wata aya, suna akan gadaje waɗanda an ka jera. Ga kenan ba gado guda za a ba su ba, gadaje na ga sunan jere da kai da iyali. Allah ka kai mu aljanna. Muna tare. Muttaki'ina, in an ka hau gadajen, wani wuri ya ce ala sururin marfu'atin cikin suratul gashiya. Ala sururin suna, su ‘yan aljanna suna akan gadaje marfu'atin maɗaukaka, gadaje maɗaukaka. Sai malamai sun ka ce kowane gado tsayi ne ya kai zira'i 300. Gado ya kai zira'i 300 yi ne sama. To ya za ka yi ka haushi? Sun ka ce inda duk bawan Allah ɗan aljanna yana son ya hau haka kawai gadon ka yi wa ƙasa. In ka hau sai ya koma cirawa da kai. Jama'a, daɗi na aljanna. Kuma gadon ba sola ba ne balle a ce an yi hadari yau babu rana, don haka rana ba ta hito ba. Sannan kuma ba electrical ba ne balle a ce ai NEPA ta ɗauke wuta, don haka yanzu bai tashi sai an mai da wuta. A haka yake, sola ce ta Ubangiji. Ala sururin marfu'atin, suna akan gadaje maɗaukaka dogaye. In kana son hawa sai ya sauko ka hau ya koma tashi sama da kai. Allahu akbar, daɗi na aljanna. Allah don rahamarka ka kai mu aljanna. Waɗanga abubuwa da muka karanta, Allah ka nuna mana su ra'ayul aini kuma ka ba mu su. Bello ya buga gidanka. Kan nan da sai ka ga kuri. To, in an ka ba suna akan gadaje mauduna waɗanda an ka saƙa, kaga ba ma an ka abin saƙa su an ka yi, yadda ka san ana saƙa tabarma, ma'ana zinariya ce an ka yi amfani da ita wurin saƙa gadajen. Komi na gadajen zinariya ne. Muttaki'ina alaiha, suna masu kishingida akan gadajen. Ba masu kwanciya, babu kwanci cikin aljanna. Ana kwana cikin aljanna? A, ba bacci. Bacci alama ce ta kasawa. In ka ga mutum ya kwanta, ko dai gajiya yake, ya yi aiki ya gaji, ya bi ɗayan da ya kwanta, ko bacci yake ji, ya bi ɗayan da ya kwanta ya bacci, ko yunwa yake ji, Ya kwanta ta ɗanyi mai dama-dama ko bai da lafiya. Waɗannan huɗu duk kasawa ne. Don haka bacci kasawa ne, don haka bacci ko na minti guda ba cikin aljanna. 24 hours muna nan falke, ba a komi illa didima. Ruguduma kawai. Don haka duk mai son jin daɗi jama'a, mu yi hankuri, daɗi na aljanna. Wannan daɗi is temporary. Eh? Temporary ne. Kana da kuɗi sai ka ce ka kirawo makiɗa da mawaƙa, wanda ba jin daɗi ba ne. Yau Allah na iya sa ta canza kuɗin su ƙare. To kaga shikenan, ga makiɗan ba tuba kai yi ba, amma baka da kuɗin kirawo su. Don haka mu yi hankuri ya ku jama'a, daɗi na duk rugudumar da kasa ana yi, to akwai wadda tafiyar cikin gidan aljanna. It's only a matter of hankuri, mu yi hankuri kawai. Mu ci gaba da biyar dokokin Allah. Mu nace jama'a da ibada. Mu ci gaba da nisantar zunubi, duk abin da Allah ya ce bai so mu nisantai, don dai Allah ya sadar da mu da wannan rahama tashi. Allah kai mu aljanna. Yace muttaki'ina alaiha, suna masu kishingida. Menene kwanci na ni'ima? Kishingida, gincira, a gincira. Shi yasa ake kiransa kwancin yan sarki. In ka ga mutum kishingide, to ya nuna zero tension. Ba abin da ke damunsa, bai jin gajiya. Mai jin gajiya bai kishingida, kwanci ya kai. Hakan ga bai jin yunwa, mai jin yunwa kishingida ba ta yi mai, kwanci ya kai gala-gala. Hakan ga lafiya cin da bai da wata matsala, da ka iskan mu mutum gincire ya ke yi kishingida, to ya nuna bai da wata matsala whatsoever. To shi akwanciya ta 'yan aljanna kishingida, amma ba ka iskan mu mutum an aza mai filo ya yi kwanci lame-lame hakan gaba. Babu gajiya cikin aljanna, babu yunwa, ba rashin lafiya, ba bacci. Don me kai kwantawa? Don haka gadajen na zama ne kawai dandaranjan da kuma kishingida, amma ba na bacci ba ne, ba a bacci cikin aljanna. Yace muttaki'ina alaiha, suna masu kishingida akan gadajen, mutaqabilin, suna masu fuskantar juna. Ba wanda zai tsayawa bayan wani. Yanzu ba ga kuna wasu bayan wasu ba, kana kallon ƙeyarsa. A aljanna babu wannan. Zama na yarda da juna, na amince ma juna, shi a kowa ya fuskanci wani. Shi zaka ga majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ake zaunawa, da'ira ake yi. Yan an kai da'ira, akwai mai kallon ƙiyar wani? Kowa na kallon juna. Shine zama irin na yan aljanna, zama na soyayya. Yanzu muna nan wani ya shigo wanda baka son gani, baka da shiri da shi, da shigowa ta biza kai sai ka da fuskarka. Muna kaga akwai wata matsala tsakaninka da shi kenan. Amma wanda ka kaso kana kallo wannan yana kallon ka, shi ya alama soyayya. Muna tare? To abin da zaman yan aljanna kenan. Yace muttaki'ina alaiha, suna masu kishingida akan gadajen, mutaqabilin, kuma suna masu fuskantar juna. Kamar yadda ya ce cikin suratul mutaffifin, ya ce alal ara'iki
على الأرائك ينظرون.
Su ‘yan aljanna suna akan gadaje, yanzurun, suna kallon juna. Kenan ba wanda ya ba wa da baya, a'a, suna kallon juna hakan ga, kaga shine ala sururin mutaqabilina. Yatufu alaihim wildanun, ba nan daɗin aljanna ya tsaya ba ya ku musulmi. Allah ya ce wildanu, wasu yara, wildanun jam'in waladun ko jam'in waliyid, kamar a ce gilmanu, kaga jam'in gulamun. Muna tare? Sai Allah ce wildanu, wasu yara, mukhalladuna, waɗanda a abin dawwamarwa, babu mutuwa gare su har abada. Yatufu alaihim, suna zagayowa akan wa 'yan aljanna hidima. To bayan an saka cikin gidan aljanna, da kai da matarka da 'ya'yanka duk ba 'yan aljanna kuke ba, babu wahala cikin aljanna. Don haka a ci abinci matarka ta wanke kwanoni, ko a sa yarinya ɗiyarka ta wanke kwano, wannan duk wahala ne. Duniya aka wannan, aljanna komi ba a yi in ba ni'ima ba. Daula ɗaita daula kullum, kuma ta gobe ta hita yau, ta banda gobe ta kullum gaba gaba take ci, ba irin daular duniya da ke yi tana ragewa ba, kullum gaba gaba take ci. Don hakan ga wa zai yi ma 'yan aljanna hidima? Allah ya ce ya halicci wasu yara. Yaya yaran suke? Ya ce mukhalladuna, abin dawwamarwa. Mukhalladuna fi duniya kenan, la yamutuna, yaran ba su mutuwa.
Ko kuma mukhalladuna ala shababi, waɗanda an ka dawwamar ne akan kurciya, yara ne matasa, kuma haka za in sun yi shekara miliyan ba za su tsufa ba. Yanzu in ka ɗauki masinja ko mai gadi ɗan shekara 30, ya shekara 30 yana ma aiki, shekara 60 kenan, yana nan wanda ka ɗauke ko ya canza? Yanzu ya tsufa, geme ya koma irin na ya yi hurhura, kai hurhura ko mina shi hurhura. Muna tare? To saɓanin su waɗannan yaran da Allah zai halitta mai 'yan aljanna su rinka yi musu hidima cikin aljanna, shekara miliyan sau miliyan ba su tsufa, suna nan yadda Allah ya halicce su. Shi ne ya ce wildanun mukhalladuna, wasu yara waɗanda a abin dawwamarwa, ko za a dawwamar da su da rayuwa ba su mutuwa, ko za a dawwamar da su da ƙurciya ba za su tsufa ba. Muna tare? Ya ɗofu, suna rinka zagayowa alaihim akan 'yan aljanna, ma'ana su za su zagayowa, su za su rinka yin 'yan aljanna hidima. Ba matarka aikin ko matarka ba ta yi illa biya ma buƙata. Muna tare? Babu wanki, babu aski cikin aljanna, babu duk wani abu da ka sani na wala, babu shi. Jin daɗi nan Allah ka son mu wahala. Laqad khalaqnal insana fi kabadin, haƙiƙa mun halicci mutum cikin wahala nan duniya, amma in ka bi Allah to iyaka wahalar nan, da ka shiga aljanna shikenan daɗi ne ga yanan wanda baka taɓa tunani ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qat. Cikin aljanna akwai daula wanda ijiya ba taba gani ba. Ka tahi Makka, ka tahi Madina, ka tahi Riyadh, babban birnin ƙasar Saudi Arabia, ka tahi New York City, ka tahi Ingila, ka tahi Birmingham, ka tahi Germany, ka tahi Paris, duk ka zagaye duniya ga inda ya daula ce, ba za ka ga irin daular da Allah ya tanadar ma masoyan cikin gidan aljanna ba. Shine fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at. Hakan ga zaka ji daula, kunne bai taba jin ko ga labari, kunnen kai ji labarin irin daular da Allah ya tanadar ma yan aljanna, kunne bai taba ji ba. Wala khatar ala qalbi bashar, kai ko ya darsa akan zuciyar dan adam bai taba darsa ba. Don haka abin da ɗaya addu'a mu, Allah don rahamarka kakka hana mana gani da jin da amfana da wannan, Allah ka kai mu mu gani da kalaji har gani. Shi ne ya ce ya rufu alaihim wildanu, wasu yara mukhalladuna waɗanda za a dawwamarwa ba su mutuwa, ko za a dawwamarwa da ƙurciya ba za su tsufa ba. Ya dufu alaihim, su za su rinka zagayawa cikin gidan aljanna, suna wa 'yan aljanna hidima, suna zagayawa cikin gidan aljanna bi akwabin, da kofuffuka. Akwab jam'i na kobo bilba'i ko me ya kob? Shi ne tura ke ce ma cup, sai sun ka cire B sun ka sa P, cup. Kaga ashe turawa aruwa ne sun kai daga larabawa. Ko cup, cup kenan ko? Cup wanga ordinary cup wanda bai da handle, bai da mariki, bai da gindi, ordinary cup sulmu gudundun, irin cup din na glass. Muna tare? To su yaran suna rinka zagaya ga 'yan aljanna bi akwabin, da kofuffuka, wa abarika, da shantulla, jam'in shantali. Yara ba san shantali ba ai ko? To bari in faɗa muku abin da kun ka sani. Jug. Kun san jug? Me jug? Cup mai tsawo. Cup, ordinary cup. Jug kuma ya fi cup, shi ma cup ne amma ya fi tsawo. To da Hausa muna ce mai shantali. Jug ai turanci ne. Muna tare? Abarik jam'i ne na ibrik. Ibrik shi ko an samo shi daga kalmar barqun, walƙiya. Kaga kwab mai walƙiya, don me da an ka sa mai ibrik? Saboda walƙiya ta, ashe ya nuna kwab ɗin na glass ne, ba waɗanda ko huka na roba da huka shan ruwa da su ba, ba na tasa ba, ba na glass ne, kuma ba irin glass ɗin duniya ba, glass ɗin aljanna. Walƙiya yake, shi yasa an ka samu ibrik, jam'i ne sai zan abari. Su yaran masu wa 'yan aljanna hidima suna zagayawa gidajen aljanna, suna 'yan aljanna hidima bi akwabin, da kofuffuka. Me za a sha cikin kofi? Giya. Giya za a sha. Don haka duk wanda ke son ya sha giyar aljanna, ya ku jama'a, ya yi hankuri daga wannan giya ta duniya. Wannan ƙazantattan giya ce. Giya ta ƙware tana aljanna. Eh? Manufactured by Allah.
Wannan giya waƙa yanta ta duniya? Arna, Katafawa da Birom da Inyamurai suke yadda ƙazammu sun yi ƙazamta. To amma waccan halittar Allah ce, marmaro gare ta tana ɓuɓɓuga. Eh, ba wasu ƙazammun arna sun kai ta ba. Yace su waɗannan matasan waɗanda za a dawwamarwa ga rayuwa ko da ƙurciya suna zagayawa ga 'yan aljanna bi akwabin da kofuffuka wa abariqa da jugs, shantulla, wa ka'sin da gidauniyar giya da su ya kai gurbi. Ga kofi ƙarami in da shi haka sun sha, ga kofi babba in shi haka son a cika ma, sannan ga gidauniya a cika ma, nan za ka rinka ɗiba. In an ɗebo daga marmaro, yaran sun ka ɗebo daga an ka cika ma gidauniya, to ga kofuffuka, wannan ƙarami na ɗebowa cikin gidauniya, wannan a zuba ma jog sai ka sha. Muna tare? Kasun gidauniya, amma wanda a cike da giya. In gidauniya na empty ba a kiranta kasu, sai an cika ta da giya. Gidauniyar giya ita ce kasu, kamar yadda Mallam Saruji yake cewa cikin Maƙamatul Hariri. Wa karanci maƙama cikin ku? Mallam Saruri ya shirya 419, ya zo wani gari zamanin hunturu, sanyi ya yi musu yawa, sanyi ya dame su. Lokacin jaura ma ke sauka, ƙanƙarar jaura ke sauka, dusar ƙanƙara ke sauka. Sai ya ce a yi shela, ga wani babban malami, baƙon malami ya zo, shi yana da maganin sanyi. A taru garkar sarki, kowa ya zo da kuɗi, malami ya zo da maganin sanyi. An ka yi gangami, an ka taru gidan sarki. Sai an ka ce to kowa ya kawo kuɗi, ba a ba da nakali kyauta. An ka tara ma Mallam Saruji kuɗi, zai ba da maganin sanyi, sanyin ga da yadda da kowa. Ana ta mukwaniya cikin court ana da sauransu. Sai da an ka tara mai kuɗi, ya ƙidan yayin lale ya sa cikin jika. Sai ya ce to kowa ya saurara. Ya ce ja a shita'u wa indi min hawa'ijihi sab'un idhal qataru an hajatina habasa. Kinnun wa kisun wa kanunun wa kasu dilan ba'dal kababi wa kussun na'imun wa kisa. Sai mutane suna kama tsoki suna wacewa, wasu an maganin sanyi. Tabbas ko haɗa bakwai ɗin gaba jin sanyi. Yace kinnun, maganin sanyi na farko, ka samu kurman ɗaki wanda bai da taga. Ɗaki, kurman ɗaki wanda bai da taga, kinnun. Wa kisun, sannan ka tabbatar da aljihunka cike yake da kuɗi, domin ko da ka shiga cikin ɗaki in babu na karin kumallo dole ka hito. To ka san ka ta kisun da jikan kuɗi. Wa kanunun da gumaguman itace, in ka shiga cikin ɗaki kuma a kunna wuta. Wa kasu ɗilan, to ga kasu nan da aka wabilo wa kasin, wa kasu ɗilan da gidauniyar giya, ka samu burkutu ko whisky mai zafi hot. Ko mi hunturu mutum ya sha tambulan guda na kana ganin sai ya ga mutum ga hunturu ana komene shi ko yana shafan zuha, whisky ce, aikin whisky ne. To shi da ya ce sai kasu ɗilan, ka samu whisky, dindi guda na whisky. Ba'dal kababi, ka samu kilishi wanda ya ji yaji. Kinnun wa kisun wa kanunun wa kasu ɗilan. Kinnun wa kisun, kinnun ɗaki mara taga, wa kisun da jikka kuɗi, wa kanunun da kirarar gumaguman itace wanda za a hasa wuta cikin ɗakin. Kinnun wa kisun wa kanunun wa kasu ɗilan, sannan da gidauniyar giya kenan, abin ga dindi na burkutu. Ba'adal kababi, ka samu kilishi wanda ya ji gishiri, wanda ya ji yaji. Kilishi, kun san kilishi? Shi ne kabab. To a sa yaji da yawa, kana ci mura na zazzagowa. Muna tare? Eh, wa kasu ɗilan ba'adal kababi na biyar kenan ko? Wa kissun na'imun, sannan ka samu mace wadatatta, ƙosasshiyar mace. Abin ga ita ce abin ga wa kusun na'imun kenan. Wa kisa, sannan ka samu bargo, irin bargo da aka ce ka gungume. To duk wanda ya haɗa bakwai daga akwai zai yi sai. Mutane sun kama tsuki ya bisa ko wannan sun kawace. Mallasa ruji ne. To Allah shirya da mu.
To mu koma ga karatu. Sai Allah ya ce ya dufu alaihim wildanun mukhalladuna, wasu yara waɗanda za a dawwamarwa ga ƙurciya za su rinka zagayewa ga 'yan aljanna su ne musu hidima, bi akwabin, da kofuffuka ƙanana, wa abariqa, da shantulla, manyan kofuffuka, wa ka'asin, da gidauniyar giya, da giya wace irin giya, min ma'ina, wadda ke bubbuga daga marmaro, ba giyar da arna ke yi ba, ba giyar katafawa burkutu ba, wannan daga marmaro, halittar Allah. La yusaddauna, to ita wannan giya in sun ka sha su 'yan aljanna, in mun ka sha ran nan za mu sha giya mai tatil. Kai, Allah ka kai mu aljanna mu sha giya aljanna. Da haka duk mai son, Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yi hadisi kwanaki cikin Abu Dawud in kuna tuna, Annabi ya ce duk wanda ya sha giya aljanna har mutuwa ta riska bai tuba ba, to duk wanda ya sha giyar duniya he, wanda ya sha giyar duniya har mutuwa ta riska bai tuba ba, zai sha giyar aljanna ba. Ma'ana ko da an sa shi aljanna, to za a haramta mai shan giyar. Ma'ana za a ɗebe mai ganin sha'awar giya, kuma za a manta sai ba za a ba shi ita ba. Don ku yi ƙoƙari ku nisanci giya. To yan an ka ce giya, menene giya? Duk abin da ke gusar da hankali shine giya. Na ruwa ne kamar giya kwalba, Gulder da Star da biya da Heineken da whisky da menene, ko ko a'a na ci ne kamar ƙwayoyi, ƙwayoyi irin su Exol, irin su afarci ƙasa da masu kama da su, ko ko na hakukuwa ne waɗanda ake sha irin daga. Muna tare? Ko ko abin irin wanda ake shaƙe ne kamar shalisho. Duk abin da ke gusar da hankalin ɗan adam, ko ko ƙwayoyi, ko ko abin ga ƙwayoyi ne na halitta irin su babba jibji. Kun san babba jibji? To, babba jibji, duk abin da ka san yana gusar ma da hankali shine giya. Alhamru ma khamara al, duk abin da ke lulluɓe hankali shine giya. To haramun ne. Abin ga manzon Allah ya ce duk abin da ke lulluɓe hankali in an sha da yawa, to ɗan kaɗan ɗinsa haramun ne. In ka sha katan guda, in tana bugar da kai, to ƙwagi guda na abin nan da in ka sha katan guda, to ƙwagi guda na sha haram ne. Kuma yadda wanda ya sha katan ya bugu, in ya sha za a yi mai haddi, haka kai da ka kwaga ƙwagi guda, kai ma sai an yi ma haddi, sai an yi ma buloli. Muna tare? Ku yi ƙoƙari ku nisanci duk abin da ke sa maye, ya ku musulmi, musamman matasa. Matasa sun bazama ga shaye-shaye. Ko shaye-shaye ba su da wani amfani illa ka lalata kanka. Sannan duk an ka cewa da shaye-shaye kai, wani na ɗauko ka ya sa ga dukiya ta yi, wani ɗan uwanka ya establishing ɗin wani business, yana ɗauko ka ya sa ciki, shikenan. Sannan ɗan an ka ce shaye-shaye haka, duk dattijon arziki kana zuwa neman ɗiya ta ya baka, bayan an ce shaye-shaye haka, ka ƙasƙanci ne. Duk da lura arziki ba a yanta da ɗan sha, ga wannan mashayi, shi da an ce mashayi girman ka ya su faɗi. To Allah ya shirya da mu. Sai Allah ya ce la yusaddauna anha, su ƴan aljanna in sun ka sha giya, la yusaddauna, ba a sa musu sauda'i anha game da giyan nan, ba irin giyar duniya ba. Me sauda'i? Ciwon kai, jiri, matsanancin ciwon kai. Saɓanin giyar duniya, ita tare take da rashin lafiyoyi. Na farko dai gusar da hankali, ai shi babbar rashin lafiya ko? Sannan na biyu tana sa ciwon kai, giyar duniya tana sa ciwon ciki. Duk wani organ da a cikin ciki kuma in ka fake shan giya, giya na taɓa shi, irin hanta, irin saifa, irin kidney gidibe, irin saifa spleen shine saifa. Waɗannan duka, duk organs ɗin da a cikin ciki, inda kana shan giya, to insha Allah ɗaya ko biyu ko uku ko dukan za su taɓa. Kaga yana cikin illolin giya. Sannan ga amai cikin mutane, ka sha cikin mai daga giya ta yi amayo, ɗan giya ne ashe. Amai cikin mutane. Sannan ga yawan hitsari. Zaman nan namu ɗan giya ya hita uku da hitsari. Kaga duk dole kasace. Sannan ga mugun wari. Yanzu mutum guda ya shawo burkutu ko whisky ko gyashi ya yi balle ya yi magana, duk masallacin nan zai lalace da warin giya. To kaga saɓanin giyar lahira shine Allah ya ce la yusaddauna anha, ba a sa musu ciwon kai daga giyar nan ta lahira, wala yunzifun, kuma ba su yin mashalo, ba su yin maye.
Ba su yin tambele. Giyar lahira ba irin giyar duniya ta in ka sha ba ma shalo. Sanda muna yare, in mutum ya yi sha, ba duwatsu muka za ana jiwa tai ba? Ana ma shalo, ana jiwa tai da duwatsu haka har ya faɗi. To ka to giyar, sabanin giyar lahira, ita ba ta sa mashalo, ba ta sa tambele, ba ta bugarwa. Muna tare? Sannan ga ɗan neman zaƙi, wanda kasan zuma haka giyar lahira take. Giya ce tatacce giya. Fiha khamrun min
وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Kuma cikin aljanna akwai ƙoramu min khamrin, na giya. Wace irin giya? Allah ce lazzatin lisharibin, mai zaƙi ga mashaya. Saɓanin giyar duniya, ga ɗaci, ga zafi, ga wari, ga maƙaƙi, ga gusar da hankali, ga sa rashin lafiyoyi, sannan ga zubar da mutunci. Da zarar an cewa da mashayi ne, shikenan girman ka ya faɗi. To saɓanin giyar la, don haka ku yi hankuri ya ku matasa, ku bari mu tai can. Duk zan gayyace ku gidana, a zo a zanna a yi ana shan giya, kowa ya sha. Mu ce to maimakon wanda mun ka hana muku sha ta duniya, kowa yanzu kowa an yi izini kowa ya ɗiba ya sha. Muna tare? Allah ka shayar da mu wannan giya ta lahira. To ba giya ɗaya ba, wannan duk yana cikin abin da za a ba as-sabiquna sabiquna. Allah ya ce wa fakihatin, da kayan marmari. Kayan marmari shine matsayin abinci. Muna tare? Na faɗa muku cikin aljanna babu tuwo, saboda cikin aljanna babu yunwa, babu yunwa, babu ƙishin ruwa. Da ganin an zubo mu mutum malmala, to alamar mi? Yunwa. An cika ma kwano da shinkafa ko da teba ko da amala ko da garin kwaki, yunwa ce jama'a. To babu yunwa. Duk abin da ake ci cikin aljanna ci ne na ni'ima, ba na yunwa ba. Ci ne na ni'ima. Me ake ci na ni'ima nan duniya? In ka ci abinci sai a yi ma fruit salad. Da ganin mutum na cin fruit salad, cin yunwa ake mai? A ci ne na ni'ima. Don haka mata kun jiya, har cikin gidan aljanna fruit salad shi ya abincin muku. Yi ƙoƙari ku iya. Ku saba ma mazan ku da yi musu fruit salad don su saba. Ko da yake can ba ku za ku yi ba, abin akwai masu hidima. Sai Allah ya ce wa fakihatin, kuma har yau dai su waɗannan yaran wildanun mukhalladuna da Allah ya ce ya dufu alaihim wa fakihatin, za su rinka kawo ma 'yan aljanna kayan marmari. 'Yan an ka ce kayan marmari, me kayan marmari? 'Ya'yan itace, fruits, irin su apple, irin su abarba, pineapple, irin su gwanda, irin su kankana, mangoro, wa ma ashbaha zalika. Su ne fakiha. Da ganin mutum an yanka mai kankana yana shakara cewa wannan cin yunwa ne, ka san ba yunwa yake ji ba, ya ce ya ƙoshi. To shi fakiha su ne abincin aljanna. Don haka mai son cin tuwo ya ci shi da nan, in mun ta aljanna babu tuwo. Sai Allah ya ce wa fakihatin, da kayan marmari, 'ya'yan itace, ya ko musulmi. Walahum fiha fawakihu kathira, cikin wata aya kayan marmari masu yawa sun tabbatar ma 'yan aljanna cikin aljanna. Kayan marmari mimma ya takhayyaruna, daga abin da duk suke zaɓe. Kayan marmarin kun ba kawo ma aka yi ba, kai ka faɗin me kai ranka yadda ɗan aljanna me yake so a kawo ma? Sai ka ce apple nake so, fruit salad nake so a kawo. Na me da me za a haɗawa? A haɗa da abarba da kankana da lemu da kaza da kaza, to su za a kawo wa. Muna tare? Shine ma'anar wa fakihatin, da kayan marmari, mimma ya takhayyaruna, daga duk abin da suke zaɓe, sai abin da ka zaɓa. Ba su yaran ko wasu canza a kai da ka cewa ga abin da kana cewa yanzu ga ana kawo mashi. Ba a ce to ranka dai a dai canza wanne saboda waɗannan yanzu ba lokacin su kakarsu ba ta yi ba, babu su. A ko alama. Muna tare? Sai Allah ya ce wallahi min da nama. Akwai nama cikin aljanna, amma naman me? Wallahi ɗaya da naman tsuntsaye. Shi ɗai an naman da za a ci cikin aljanna. Babu naman shanu cikin aljanna, babu naman raƙumma, babu naman tumaki da awaki. Red meat, ko nan duniya tura sun ce red meat yana da side effects, yana da illa. Muna tare? Kai ba red meat ba, ko kaji babu cikin aljanna, addujaja.
In kana son cin da ka ci ta nan. Saboda sai Allah ya zaɓin ma 'yan aljanna naman tsuntsaye, tsuntsaye kawai. Muna tare? Saboda me? Malamai sun ka ce gwargwadon girman dabba gwargwadon illar da aga namanta. Raƙumma ba su na girma ba cikin dabbobi, to naman su ya fi na shanu illa. Su kuma shanu naman su ya fi na tumaki da awaki illa. Su kuma tumaki da awaki naman su ya fi na kaji illa. Su kuma kaji naman su ya fi na tsuntsaye. Aka ga tsuntsaye ba su yi girman kaji ba. An tambaye manzon Allah, manzon Allah, waɗanne irin tsuntsaye ne? Yace kun ga tozon raƙumi, to girman su kamar tozon raƙumi. Su tsuntsaye, kaga ba manyan tsuntsaye ko ba ƴan cilu ba, tsuntsaye su ne naman su. Har yau ba a samu wani bature da ya ce naman tsuntsaye yana da wani side effect ba. Amma in bancin shi, duk naman da ka sani duniya yana da side effect, musamman na shanu. Har hadisi a akwai, annabi yana tsoratarwa daga cin naman shanu, yawaita cin naman shanu. Ƙwarai kuwa, a mi ka san ciwon ƙaho ba cin naman shanu ba? Hadisi sai manzon Allah ya tsoratar daga cin kakko yawaita cin naman shanu. Duk mai ga me ka sa gawo ciwon ƙaho, naman shanu, red meat. To duk namomin nan da kuma gani suna da illa in bancin naman tsuntsaye, to shi ɗaya an naman da za mu ci cikin gidan aljanna. Dan aljanna in yana, sai Allah ya ce wallahi ɗairin da naman tsuntsaye mimma yashtahuna, su ma daga waɗanda suke shawa. Ba kawai za a soyewa ko a gaso ba, a'a, kai ka hudun wani tsuntsu kake so, sai ce yau tantabara nake so in ci. Shikenan sai a sa dandazon tantabara su gitto cikin ka zaɓi guda, kana zaɓin guda tana faɗuwa gaba gare ka, in soyayya haka so soyayya, in gasasshe haka so gasassa, in bandatatta bandatatta, in dafafa dafafa. Jama'a, daɗi na aljanna. Ina ko shugaban ƙasa bai samu wanga. In shugaban ƙasa Tinubu zai oda yunwa ta burmukai, ya yi aiki yunwa ta burmukai, yake rere mi a kawo, ba sai ta ce ta kunna gas ba a dafa na akalla ba da minti 10 zuwa 20 ko an yi daɗe. Amma shi ɗan aljanna yana request yanzu ana kawowa. Muna tare? Kaga ashe kenan aljanna ta yi Aso Rock. Ni'imar da a cikin aljanna ya na Aso Rock. A ce ma ɗan aljanna ya fi a ce ma shugaban ƙasa, a ce ma commander in chief. Eh? To sai ya ce wallahi ɗairin hakan ga kuma su as-sabiquna za a ba su naman tsuntsaye, ɗairin tsuntsaye jam'i ne, mufradi shine ɗa'irin tsuntsu guda. To haka za a ba su naman tsuntsaye mimma yashtahun, daga duk abin da suke shawa. Sai tsuntsun da kake shawa, yau ka ce tuntabara kake so, gobe ka ce hasbiya kake so, jibi ka ce kurciya, gata ka ce yan masallaci. Ba ko tsuntsuwa na yan masallaci ba, duk tsuntsuwar da kake so, in ya coci kake so dai, in akwai ta, to ita za a soyowa. To ranka yadda yan masallacin da kake so, dafaffe ko soyayye ko bandatacce ko gasashe, ka ce a bandatacce nake, yanzu ana bandace shi a kawo maka. Muna tare? Allah ka cishe mu. Ba nan ta tsaya ba, sai Allah ya ce wa hurul in da kuma mata. Ka ji matasa, Allahu akbar. Mutum zuwa aure. Jama'a, Allah ya tanadar ma bayansa mu'minai ni'imomi. Babban ni'imar da Allah ya tanadar ma bayi mu'minai ita ce aljanna. To aljannan nan duk abin da aka ce ma ni'ima da kayan alatu da kayan jin daɗi Allah ya tanadi, amma aljanna ba cika ba jama'a sai da an ka sa mata. Akwai mata cikin gidan aljanna ko babu? Akwai su. Don haka mata ƙanana ne, shi yasa Hausa aka yi musu kirari. In ba ku ba gida, in kun yi gida, in kun yi yawa gida ya gyaru. Mata in ba ku ba gida, in kun yi yawa fa gida ya gyaru. Duk gidan da babu mata ciki ne, wannan gida bai da bambanci da kango. Kango. Gidan aljanna jama'a gida ne na ni'ima da Allah ya tada ba ni'imar nan bai cika sai da Allah ya sa mata ciki. Don haka in ya zan ko aljanna ba mu wadatu da mata ba, ina ga nan duniya. Don haka ta zuwa aure ya ku matasa, ta zuwa aure. Kowa ya ce ya yi ƙoƙari ya raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan in kun ka tashi ku da bakwai ba, wanda duk zai bi mata biyu, ya bi biyu, su Allah ya fara da ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Na'am.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Don haka mutum ya tashi aure ya fara da mace guda sai da lalura, sai akwai uzuri. Allah ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa, ku aure abin da ya muku daɗi na mata. Cewa abin da ya muku daɗi, ashe babu auren tilas. Ba a tilasta ma yaro ya aure wanda bai so. Haka yarinya ba a tilasta mata aure wanda ba ta so. Dole aure ba ka bon ƙashin bayan aure shine soyayya. Lokaci ya wuce ya ku iyaye da aka auren tilas. Zamanin jahiliya sanda babu ilimin addini, kuma babu ilimin, yanzu yarinya ta yi firamare, ta yi sakandare, ta yi COE, ta yi university, tilasta mata tun da kai amma hukaci. Tilasta mata aure wanda ba ta so. In ka ja doki ka kai shi mashaya, kana tilasta mai sha ruwan. To in ka tilasta ma ɗiyarka ta aure wani, kana tilasta mata zama. To me amfanin ka yi don kara ga shi wanda ka ba shi ɗaya ta zo ta gasa mai kanwa, ta gasa mai aya ga hannu. Auren kuma at last da sakin ta zai yi dole. To me arada abin da an kai? Don an ba auren tilas ya ku musulmi. A bari yara su biɗo ma kansu. Tsakaninka da Allah, kai dattijo da ka tashi aure na tilas an kai, ba kai ka biɗo ba. To don me haka tilasta ma ɗiyanka ko ɗanka dole sai ya aure ɗaya abokinka ko ɗaya abin ba? Ba a auren tilas. A bari kowa ya zaɓi wanda ya kaso. In sun ka zaɓo ma kansu, shi kenan kun huta. Hausawa na cewa so mai hana ganin laifi. In tana so ne yana son ta, to sannan za su koda sun wa juna laifi sai su wa juna uzuri. Amma dama shi tilasta mai an kai, auren zumunta ne, shi bai ce na to laifi ko bai ta kara ya kara ba, yanzu yana azamta bala'i. Ita ma in tilasta mata an kai, ba so ne ta kai ba, ko abin da ba laifi tana mai sai laifi. Amma in ga soyayya sai su wa juna hankuri. Muna tare? A taƙaice dai yanzu lokaci ne na ilimi, da ilimin addini da ilimin boko, kowanne ya watsu. Don haka an fito da duhun kai, yanzu an ba auren tilas. In ka wa ɗiyanka auren tilas, mun ka samu labari, muna kai ka wurin human rights. A tai kotu, a human rights ɗauke ka a kai ha kotu a walwale auren nan. In ka ƙi, a kai ha gidan yari. Kaji, to kahin ta kai mu can da kai, kowa a bari ya zaɓi wanda ya kaso. Allah ya shirya da mu. Shi ne Allah ya ce wa hurun inun, da kuma mata, matan hurul in. Su ya ba su da buƙatar introduction. Al-ma'ruf la yu'arraf. Matan hurul in kowa ya san su ko? Matan da Allah ya tanada ma 'yan aljanna gidan aljanna. Me ma'anar hurul in? Kalmomi biyu ne an kai maja. Hurun da inun. Hur, kalmar hur jam'i ne na kalmar haura. Haura ita ce mace mai fararen idanu. Yana daga cikin kyawun mace ta zan da fara wannan fari, ba abu biyu an ga ido ɗan adam ba, da fari da baki. To wannan fari ya zan ya turu fari kal, wannan bakin shi ma ya turu baki kirin. To wanda idanunta su, amma mace mai jajjayen idanu kaga mai ya kenan. Eh? To ita ce, su ne hurun mace, jam'in haura, mace mai fararen idanu. In ita shi kuma jam'i ne na aina'u. Aina'u ita ce mace mai manya-manya idanu gula-gula, yana daga cikin kyawun mace. Manyan idanu, amma idanu ga suna kamar idon kwarkwata, 'yan bicici bicici, Allah na tuba. Eh? To waɗannan su ne shi an ma'ana hurun in, mata masu manyan, masu fararen idanu kuma gula-gula kamar bakurun kaka. Muna tare? Ma'ana kamar Allah na cewa aljanna daga cikin ni'imar da na tanadar ma bayina almuqarrabuna akwai mata. Mata yaya siffar su take? Daga cikin siffofinsu suna da fararen idanu kuma manyan idanu. Ka amsalin lu'lu'il makanun. Su matan nan in ka gane su wada kasan lu'lu'u ne wanda an ka ɓoye cikin kwalfassa. Wata ba ganin lu'lu'u cikin ku? Ba ku taɓa ganin lu'lu'u ba ko? To ko dai ba ganin lu'lu'u ba, ka san wani abu ne dai mai daraja, mai kima, mai kyau. Wani abu ne mai daraja, mai kyau, mai haske, mai kyalli. To sai Allah ya ce matan aljanna jikinsu ba irin jikin matan duniya ba ne. Jikinsu ka amsalin lu'lu'u, kamar misalin lu'lu'u ne Almakanun, lu'lu'u abu ne mai haske, mai kyalli, mai daraja. To yadda ka san lu'lu'u ga haske da kyawu, haka jikin matan aljanna yake. Kuma ko lu'lu'u almakanun wanda a ɓoye cikin kwalfatai, don lu'lu'u kamar abin gane, kamar mi suna ne, mi an rufe sai an buɗe, kamar gyaɗa ko dabino misali. Kaga dabino sai ka balle sai ka ga ɗan nan ko madalla. To haka lu'lu'u cikin kwalfa yake. To ko lu'lu'u wanda a cikin kwalfa ba a buɗe ba, balle iskan duniya ya bugai, zafin rana ya bugai, ko ƙura ta, ko hannun ɗan adam ba yana sa abu baki ba. Ku diba Hajarul Aswad na liƙe ga Ka'aba, yadda kasan madibi da fari haka Hajarul Aswad, amma taɓa wanda 'yan adam kai shi mai sai baki kirin zunubin 'yan adam. Kalli liman, limamin masallaci ba yana cikin masu 'yan dama dama ba? To kalli inda liman ka aza goshi ne ya baki kirin saboda zunubin liman. Inda ya ka aza goshi ne wurin sallah yau da gobe. To ‘yan wurin aza goshin liman ya baki da sauran mamu. Allah ya gafarta mana. To shi ne Allah ya ce daga cikin abin da Allah ya tanadar ma 'yan aljanna akwai matan hurul in, mata masu fararen idanu, masu manyan idanu, waɗanda in ka gane su ka amsalin lu'lu'i, kamar misalin lu'lu'u ne almakanun wanda a ruhi cikin kwalfatai, wanda ba a buɗe ba, zafin rana bai bugai ba, ƙura ba ta shige shi ba, hannun ɗan adam bai taɓa shi ya samu datti ba. To yadda kasan lu'ulu'u da haske da ƙyalli da walƙiya da daraja, haka jikin matan aljanna yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ƙara bayani, yace ‘yan aljanna saboda kyawu da ƙyallin da jikinta ke yi, in ka kalli fuskar ta da kasan ka kalli madi, kana ganin fuskar ka cikin fuskar ta saboda kyau. Muna tare? Ana haɗa su da wayannan matan jama'a. Yace in ‘yan aljanna ta yi kwalliya, ta sanya tufafi, cikin tasa tufafi kana ganin kwabrinta, ba kwabri ba, ɓargon da a cikin kwabrin, ga tufafi tasa ta rufe ko ina, amma saboda jikin is very, wanda ka san gilas haka jikinsu yake, very transparent. Ko tasa tufafi, ƙarƙashin tufafin nan kal ba sai ta ɗaga tufafi, kana ganin kwabrin kuma kana ganin ɓargun da a cikin kwabrin. Kai jama'a, daɗi na aljanna. Yanzu waɗannan mata tsalkakakku, walahum azwajun mudahharatun, kuma 'yan aljanna suna da mata tsalkakakku kamar yadda Allah ya cikin Suratul Baqara. Mata tsalkakakku, tsalkakakku daga haila, ba su haila mata aljanna, ba su al'ada. Tsalkakakku daga jinin biki, ba su haihuwa balle ba su yi jinin biki. Tsalkakakku daga janaba, babu wankan janaba aljanna. Muna tare? Tsalkakakku daga mura, wata mace in ta kwaftu majina ana haka tsohon tunkiya ce. Babu mura, babu datti, in ta yi sati guda ba ta yi wanka ba, haƙa ta zan ƙazama ko? To matan aljanna duk abin da an datti da ke samun matan duniya, Allah ya tsallake matan aljanna. Su ga suna Allah ya halicce su ne saboda biyan bukatan mazan su kawai na aljanna. Sannan akwai wanda aka ba mace 70. Zai ce za ka yi da su tun da yanzu a iyakar dattijo ya yi zuwa biyu ko uku ko abin ko? To an baka 70 ya za ka yi? Sai an ka ce kowane ɗan aljanna za a ba shi ƙarhi da jarumta ta mutum 100. Don haka mace 100 at a time kana iya zagayo su ba tare da ka gaji ba. Daɗi na aljanna jama'a. Allah shi kai mu aljanna. To shi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa hurul ain, da matan hurul ain kuma duk da yana cikin rugudumar da Allah ya tada ma 'yan aljanna. Ka amsalin lu'lu, waɗanda matan in ka kalle su jikinsu wanda kasan lu'lu'u ne almakanun wanda an rufe. Wannan duka jaza'an bima kanu ya'malu, sakamako dangane da abin da sun kazan suna aikata su 'yan aljanna. Abin da sun ka me kai su samun wannan aljannar da Allah ya musu tanadi su as-sabiquna sabiquna, sababbiya ayyukan alherin da sun ka aikata sanda suna duniya. Ashe kenan jama'a labudda min al'amali, dole sai mun tashi tsaye. Ku diba ku gani ko duniya jama'a, ɗan kasuwa sai ya koma kamar mahaukaci, bai Lagos, bai Abakaliki, bai Kwatano, bai haka gashi nan dai kafin kuɗin su tsaya.
To kuɗi wa ga sunan da baiwa ta Allah kuwa da sai da an ka wahala a same su. Dan boko sai ka ga mutum ya bar garin su ya ce Ingila wurin karatu. Bai da uwa bai da uba Ingila ba. Ya ce America, wani ya ce Germany, wani ya ce Bulgaria. Bai san kowa ba. Me ya taimaka ilimin boko faɗai ilimi na sana'a ba ma ilimin addini ba. Jama'a, an ka wahala wurin biɗan duniya kuma aljanna haka tsammanin ka same ta ga banza. A'a wallah. Manzon Allah ya ce Allah inna sil'atullahi galiya. Hajar Allah tsada gare ta. Mece ce hajar Allah? Yace inna sil'atullahi aljanna. Hajar Allah aljanna. Don haka tsada sai an tashi. Wa tilkal jannatu allati urithumuha.
وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa tilkal jannatu, wacce ita ce aljanna, uristumuwa, wadda an gadar da ku ita, an gadar muku da ita, bima kuntum ta'maluna, sababiyar abin da kun zan kuna aikata a sanda kuna duniya. Ashe dole sai an yi aiki. Amma mu koma mu yi zaman mu jama'a, ƙananan ayyuka ga sun gagare. Sallar nafila, ɗan an kai sallar azhar kai nafila raka'a biyu da ƙarhinka da lafiyarka da gagare ka, kuma aljanna haka so. Ga sahabban manzon Allah ta irin su Abdullahi dan Amr ibn al-As, hakan kan musu manzon Allah kai su rage ibada ta yawa, suna manzon Allah muna iyawa. Ta yawa Abdullahi rage ce manzon Allah ina iyawa. Amma kai ga ka da ƙarhinka da ƙurciyarka da lafiyarka abu ya gagara. Nafila raka'a biyu bayan sallar azhar, raka'a biyu kafin sallar la'asar, raka'a biyu bayan la'asar, raka'a biyu kafin mangarib, biyu bayan mangarib, biyu kafin isha'i, biyu bayan isha'i. Ka tashi da daddare ko raka'a biyu kai ka rufe da witiri, ko kai huɗu, ko kai shidda, ko kai takwas, ko kai 10. Mallam Abbas ya ce ibada ba ta da iyaka. In ka bi mazhabin Mallam Abbas kai ko raka'a da haka iya yi. Eh? To raka'a biyu ma shafa'i da witiri sun gagara, ina magana qiyamul layl mai yawa. Ga luha, baka aikin komi, kai ba ɗan kasuwa ba, kai ba ma'aikacin wanda, kai ba manomi ba, kai baka lebar, baka mason, ba komi, amma luha ta gagare ka. Ya za a yi ka ga haske ga rayuwarka? Babu ibada. Karatun Qur'ani ga yanan sai ka yi sati guda ba karanta hijibi guda ba. Jama'a, Abdullahi ɗan Amr ibn al-As biyu ya karɓa Qur'ani. Da rana ya karanta hijibi 30, da daddare ya karanta 30. Kullum manzo Allah ce ya yi wa Abdullahi, saboda uba ne ya mai aure, Abdullahi dan Amr ibn al-As, mahaifi ne Amr ibn al-As ya mai aure. Kwana biyu kwana uku sai uban ya tai gidan, sai ya tambaye sarakuwarta, ya kike da mijinki? Sai ta ce wallahi mijina kan mutumin kirki, sai dai bai tun sanda ni to bai damu da ni ba. Ci ba da ɗaya kai. Da rana azumin nafila, da daddare qiyamul laili. Babu ba ne da amarya, ga amarya an kawo. Kullum uban ya taho haka yarinyar ka ce mai, sai abin ya dami uban, sai ya ce iskan manzon Allah nawa Abdullahi aure, amma kullum na zo ga abin da matarsa kai aka ba. Sai manzon Allah ya aika a kirawo shi. Ya kake azumi? Yace kullum azumin nafila. Ce yayi yawa. Ina iya. Manzon Allah ce a yayi yawa. Ka rinka yin koda kwana uku. Yace manzon Allah ina iya da haka nan. Haka dai an ka yadda mutu da ke da ke ya samu ya karɓi azumin Annabi Dawuda. Ya azumin Dawuda yake? In yayi azumin nafila yau ya ci abinci gobe, jibi yayi azumi banda gobe ya ci abinci. Haka. To ya kaka saukan Qur'ani? Yace kullun kullun sai na sauke Qur'ani. Yace yayi yawa. Qiyamul layl? Yace da dare ya kama ni abin ga sai alfijir ya bullo. To amarya fa? Yace to manzo Allah ana bare ibada saboda amarya. Manzo Allah ce yayi yawa. Haka manzo Allah da ken da ken manzo Allah ya samu ya rage mai shi. Kadiba. Kuma duk abu guda muka gada mu ko mun yi ko mun yi kwance ko an ka motsa Allah ka ba mu aljanna, an ce ba aljanna. To Allah ya shirya da mu. Sai Allah ya ce jaza'an, duk wannan rubuduma da kaji Allah ya tanadar ma muqarrabuna, sakamako ne bima kanu ya amaluna, dangane da abin da sun kazan suna aikata, aikin da sun kayo duniya. Domin ba lahira ba aiki, lahira gidan duniya a gidan aiki, lahira gidan ba da sakamako ne. Muna tare? Don haka jama'a mu tashi tsaye. Sai Allah ya ce ba nan daɗin aljanna ya tsaya ba ku musulmi, ya ce la yasma'una fiha lagawa, ƴan aljanna ba su jin duk wani abu da ake kira lagaw. Me lagaw? Yasasshiyar magana, duk wata maganar banza. Eh?
Zage-zage, habaici, arashi, suka, duk wata maganar banza, lagau ba su ji. Kaga in ka shiga gidan aljanna babu Facebook, babu social media aljanna. Sai yaro yanzu ya shiga cikin social media ya ɓace ka yadda kake so. In ka yi faɗa da shi wa ka yi faɗa da shi, yaro ne warin ɗanka ko ɗanka ya girme mai. In ka ƙyale shi kuma takaici ya kashe ka. Eh, bugun ka alhaki, barin ka takaici. Ka gani, shikenan. Kaga dole ka kwanda bakin ciki. Yaro ya ɗauko hotonka ya haɗa da mace, ɗauko hoton babban mallami ko wani dattijo ko wani shugaba, sai ya haɗa da mace suna rawa. Eh, to ko kuma ga sanan dai abubuwa dai na kazanta waɗanda ba su. To aljanna ba wannan, duk lagawo ne, duk babu wannan aljanna. Iyakanmu da wannan bakin ciki nan duniya. Don haka me an maganin waɗannan yaran nan na social media masu zage-zage? In ƙoƙari ka bauta ma Allah da zuwa ka shiga gida, in ka shiga gida ka gama da waɗannan ƴan iskar social media. Amma nan ga fama da su, ka yi bakin ciki, kuma ka tai aljanna kuma a haɗa ka da kai da su cikin wuta, abu ya zama ma 2-0. Don haka mu tashi tsaye ga bautar Allah, sai bakin cikin mu ya zai iyaka ta nan duniya. Da mun tai aljanna shikenan, sai a ce wuce, kayo bakin cikin ka, iyaka bakin cikin ka duniya. Allah ka shirya da mu. Shi ne ya ce la yasma'una fiha lagaw, su ƴan aljanna ba su jin duk wata yasasshiyar magana cikin gidan aljanna, wala ta'thima, hakan ga duk abin da azunubi kuma ba a aikata cikin gidan aljanna. Su ƴan aljanna ba su aikata zunubi, domin duk mai imani ya aikata zunubi ya saba ma Allah, zai kwana da bakin ciki ya saba ma Allah, inda yana da imani. Haka yake ba haka yake ba? To su ba su saban Allah. Hakan ga kuma duk mai imani an ka saba ma Allah gaba gare shi, ko ba kai kai ba, an saba ma Allah, kuma za ka samu bakin cikin an saba ma Ubangijinka. To su ƴan aljanna ba su saban Allah, na tare da su gidan aljanna ba su saban Allah. Don haka wannan bakin ciki sun baro shi duniya. Muna tare? Duk waɗannan ni'imomi ne ya ku musulmi. La yasma'una fiha lagawan wala ta'thiman, ba su jin duk wata yasasshiyar magana cikin aljanna. Hakan ga duk abin da azunubi na magana ko na aiki ba su aikatawa, wani bai aikatawa balle ransu ya ɓaci. To me suke ji? Illa qilan, sai dai magana kawai. Qilan nan mai ma'ana qaulan. Illa qilan, sai dai magana kawai. Wace irin magana? Salaman salaman, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Shi ɗaya abin da suka ji cikin gidan aljanna. Sai malamai sun kace mi an ma'ana salaman salaman? Cewa suna gaida, babu abin da suka cikin gidan aljanna illa sallama ga junan su yan aljanna. Ka haɗu da assalamu alaikum Malam Mustafa, assalamu alaikum Malam Abubakar, assalamu alaikum liman, suna wa junan sallama. Kamar yadda Allah ke cewa wa tahiyyatuhum fiha salam.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.
Na'am.
وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce da'awahum fiha, abin da an maganar 'yan aljanna in sun shiga cikin gidan aljanna, subhanaka Allahumma, tsarki ya tabbata, tasbihi ga Allah. Kenan shi tasbihi har cikin gidan aljanna ba a bari ne, tasbihi babba ne. Shine da'awahum fiha subhanaka Allahumma, abin da an magana 'yan aljanna cikin gidan aljanna, subhanaka Allahumma, tsarki ya tabbatar ma ya Allah Ubangijinmu. Wata hiyatuhum, gaisuwarsu kuma tsakaninsu da juna su 'yan aljanna, wata hiyatuhum fiha, cikin gidan aljanna, salam, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kaga ashe ba nan duniya ɗaya ba, har gidan aljanna sallama ita ce gaisuwar musulmi. Muna tare? Ba laifi ba ne bayan an yi sallama assalamu alaikum, ya ce wa alaikum, ya ce barka da yini ko, amma a zo ɗaya a fara gabatar da barka da ta wannan ita a gargajiya. Ga sallama ita ce gaisuwar musulmi. Sai ya ce wata hiyatuhum fiha salam, gaisuwarsu su 'yan aljanna cikin gidan aljanna, assalamu alaikum. Sai Allah ya ce wa akhiru da'awa, maganar su ta ƙarshe cikin gidan aljanna, an alhamdulillahi rabbil alamin, cewa dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya kawo mana. Allah ka gwada mana mun yi wannan godiya, Allah ka samu aljanna. To sai sun ka ce ma'anar illa qilan salaman salaman, ma'ana 'yan aljanna ba su jin komai cikin gidan aljanna illa sallama da za su rinƙa wa junansu.
Wasu malamai kuma sun ce a'a, mala'iku za su rinka shiga gida-gida na 'yan aljanna su ne mana sallama. Yace wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Salamun alaikum bima sabartum.
سلام عليكم بما صبرتم.
Na'am.
فنعم عقبى الدار.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim, mala'iku za su rinka shiga inda 'yan aljanna gida-gida, suna biya gida-gida. Mallam Bello na ciki? In ce ina ciki. Assalamu alaikum. In ce wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam mala'ika Jibrilu. Ya wuce. 'Yan an jima Mika'il ya ce assalamu alaikum, mallam na ciki? In ce ina ciki. Assalamu, ce wa alaikum assalam Mika'il. Ya wuce. An jima mala'ikin mutuwa, assalamu alaikum mala'ikin mutuwa, mun dai gama da kai, ta wuce. To shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli, mala'iku suna shiga inda ya aljanna ta kowace ƙofa, ƙofa ƙofa suka bi. Salamun alaikum, suna yi musu sallama, suna ce musu salamu alaikum ya ahlal janna bima sabartum, saboda hankurin da kun kai. Ma'ana Allah ya kawo ku wannan matsayi na shiga gidan aljanna saboda hankuri. Ashe kuma kenan daga cikin abin da ke sa a samu aljanna sai an yi hankuri. Hankuri ga bautar Allah, hankuri ga barin nisantar abin da Allah ya hana. Kana da kuɗi, ga ƙurciya, ba ka da wani abin ga, sannan ga mace ta gitta ta baka shawa, amma ka tun Allah ya hana. Ba matarka bace, Allah ya hana, sai ka dahe zuciyarka. Ka yi hankuri ko baka yi hankuri ba? Ka yi hankuri. Ga hunturu, iska na bugawa fa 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 ga hunturu, kila kana da amarya sabon aure, kun lulluɓe cikin bargo, sai ka je ladan na as-salatu khairun minan nawm. To kaga sai ka ba zuciyarka hankuri. Shi yanzu da sallan nan da amarya wahi da sallah ta yi amarya, sai ka ɗebe bargon nan ka taso ka yi aron laka yi masallaci, sai ka ba zuciyarka hankuri. In baka ba zuciyarka hankuri ba, shikenan Allah da ka bari sai da sai Allah sai ku lulluɓe. Ka gani shi da ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku suna shiga inda ƴan aljanna ta kowace ƙofa, suna ce musu salamun alaikum, suna musu sallama bima sabartum. Wannan abu da kun ka samu na gidan aljanna kun same shi ne saboda hankurin da kun kai. Ashe labudda min sabri, sai ka ji abin da baka son ka jiya, sai ka ga abin da baka son ka gani, dole sai ka yi hankuri akan biyar Allah. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa latublawunna fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم.
Na'am.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Na'am. Na'am.
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Tabaraka wa ta'ala ya ce latublawunna, wallahi haƙiƙa sai an jarrabe ku, fi amwalikum, ga dukiyoyinku, wa anfusikum, da kukanku. Sai Allah ya kawo jarabawa. Kana da dukiya, jallin ya kare, ka dawo komi baka da, cefanin gidanka ya gagare ka. Jarabawa ce da wurin Allah. Ba ka ɗauka laifi kai, in ma ka yi laifi kai ka yi istighfari, amma dai ka ɗaukai jarabawa da wurin Allah. Kana lafiya lau, Allah ya ɗauko wata gagar misalin rashin lafiya ya sa ma. Tun kana iya tashi, ya zan baka iya tashi. Ɗan jallin shagon duk a kashe shi wurin biɗan magani. Kuɗin pension, kayan ritaya, duk kuɗin garatu duk a kashe su wurin biɗan magani, su ƙare kuma ka warke ba. Jarabawa ce da wurin Allah. Akwai abin da Allah ka nufi. Shi ne ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, wallahi haƙiƙa sai an jarrabe ku ga dukiyoyinku da kuma kukanku. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, kuma sai kun ji azan kathiran, cuta mai yawa, zagi da ƙazafi da jafa'i da cin mutunci da ɓannar suna da tun da girma. Duk abin da zai tun da girma sai an yi muku. Don haka yanzu Bello ya karanta wannan aya sama da shekara 40, don wani ya zo yana zagin Bello ya sai ya daman kai din me Bello ya muka zade Bello ya ka ɓata lokaci, inda ka ce kayi da ko ya ba wannan aiki, wannan sana'a ce da ba ta da riba gare ka.
Yanzu in ka zagi Bello Yabo, kai an na nawa? Da zagi na kashe mutum, da yanzu ina da rai. Amma ku diba ga nan sumul sumul, ku ga da inda zagi ya liƙe min kamar ɗan maciji. In yi wanka in sha mai, ba inda zagi ya min tambo. Zagin ka. Je ka bi wanda bai saba da zagi ba, yara matasan masu wa'azi, Bello Yabo ɗan tauri ne. Kun san taurin da ni ci? Na ci tauri, na ci tamako. In dai zagi za ka yi, ko ɓarnar suna, ko ƙazafi, ko jafa'i, billahi lazi la ilaha illa huwa, wa biris kariya ta kisisi. Amma kai za ka ba da labari, ba ni zan ba da labari ba. Za ka ce kayi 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 Bello, kayi kayi duk abin da aka yi, wai a dai dakushi Bello Yabo dai kai ya ci gaba, an ga ya zaburo. To kai ka zaburar da Bello Yabo? Aikin Allah ne. Ku faɗi wacce gwamnati ta kai Bello Yabo inda aka ɗauke da Bello Yabo. Wacce gwamnati tun da ɗai? Wani mai kuɗi an ɗauke da Bello Yabo? Wani basaraki an ɗauke da Bello Yabo? Babu. Bello Yabo kafin Allah, kainuwa ce da shan Allah. Ban tare da kowa. Saboda duk wanda aka bani gudu na ya kai. Saboda ka san in ka ce ka tsaya ma Bello Yabo, duk ɗaya ɓamɓarama har kai wanda shafa ta kai. To in ka ce kai ka tsaya ma Bello Yabo, kana can kana barantaka ga shugaban ƙasa, sai in dawo tsuliyar shugaban ƙasa. Kana cewa kai kasa shi. Dole kusan Bello Yabo, dole ka bashi haka nawa da Allah ya bashi. Kuma ni haka nan nika so abin da ni ban son kowa shi tsakanina da Ubangiji. Abin da Allah ya min ya isa. Muna tare. Kaga shi banda mai gida. Ce zaka ga duk abin da ya fito ga baki na faɗi ni kai. I'm a free man. Banda nauyin kowa. Sannan yau ka tara Najeriya wuri guda. Faro daga gwamnati, da gwamnatin tarayya, da gwamnatin jihohi, gwamnatin ƙananan, duk abin da aka ce mu gwamnati ba mai biya ta bashin naira 10. In ka cire duk wani financial institution da an Najeriya, bankuna da duk wani wata ma'aikata mai ba da bashi, sama da shekara 30 ban ci bashin wata ma'aikata ba, sama da shekara ba mai biya ta bashin naira 10. In an ka dawo ga talaka yan uwana, duk ka tara mutanen Najeriya wuri guda, ba mai biya ta bashin naira 10. To faɗa min wani nauyi an gare da ka hana min faɗin gaskiya. Sannan ba mai cewa ni an ɗauke da iyali, har gidan yari na zanna ban samu wanda ya ɗauke da, ina gidan yari nika ci da iyalina. Sabulun wanki ban samu wanda ya ɗauke min ba. Na zanna gidan yari Allah ya ɗauke nauyi na, balle yanzu ga ni waje. To faɗi wani na adda girma wanda na ganin girma na ba ganin girman Allah. Da gaskiya ka gittuwa in yi shan koko in wuce. Sitiran muka tahiya. Ya an ƙare ka kashe ni. Ko kamar san cikin cikin uwata ka akwai mahaifuwata. In ka isa. To Allah shirin da mu. Amma mallami yana laɓi ga wani babba, to kaga dole ya ɗan shan koko hakan ga ya shan ya jawo ruhi, irin wa'azin da aka ce ma jawo ruhi. Bai ta straight. To Allah ya shirin da mu. To shine ya ce wal mar'a latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Allah ya ce wallahi sai kun ji cuta mai yawa, zagi da ƙazafi da jafa'i da ɓannar suna da tudda girma da muzan, duk abin da za a muzanta ka, wai wai an muzanta, a muzanta. To da mata wani aka kama ni, matuƙar ba kama da mata wani, ban saci ban gidan komi gidan ku ba, ban ɗauki kayan ku, to miza don ka don da ya makarici da to ni ko manzo Allah ya ce makarici balle ni, ko ba ce makarici ba? Akwai manzon da Allah ya aiko ba ce makarici ba. Wannan abu babban takin mu kenan mu masu wa'azi. Wanda ce ƙarya ya kai. Sannan to in na faɗi gaskiya don wani muzi ya ce ƙarya ta shi kasa ta zama ƙarya. Da ku je ku samu yara waɗanda ba su da tirenin. Bello ya ba sabon ba, shekara ta 40 da wani abu yanzu yana wa'azi. Don ko babu komi, experience counts. Shekara ta 40, duk abin da gani na gani. Yau duk wanda a bisa kujera, to wa'azi na da'awa ta ta girme kujerar nan tashi. Duk wanda a bisa fa dole ka Tinubu. Tinubu shekara ta zo bisa kujera. Shekara 3 da guntu ko bai ma cika 3 ba. To shekara ta 40 da wani abu yanzu, yanzu akwai wani ma'aikaci da adda shekara 40 bisa kujera? Don haka da awanni yanzu shekara ta 40 da ɗoriya ina wa'azi. To mina gudu. Yau babu ofishin da ban shiga ba, wani ofis zai gudu yau a kire ni. A ce Bello Yabo ana biɗarka. Wallahi ni ofishin wanda zai na gaba Allah ka gudu zuwa ofishin wani.
To Allah ya shirya da mu. To sai Allah ya ce sai kun ji miyagun maganganu ga makiya ko? To ina mafita? Sai Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmil umur. In kun yi haƙuri, kaga yi haƙuri za ta zo ta wuce. Masu haɗa da Bello Yabo nawa an kai? Wasu sun mutu, wasu duniya ta kashe su, suna nan kamar babu su. Ga Bello Yabo nan kullum gwamnati ya kai Allah ki cingam. Sai rura ya kai cikin gari. Ba an yi Bola Yabo ba nan cikin gari? Kun san Bola Yabo? Wani ne zamanin shekarun baya, wata gwamnati da muka haɗa da ita, sai an ka ɗauka an ka sai mai kayan wa'azi. Shi ba mai wa'azi ba ne, akan Bello Yabo ɗaya an ka sai mai kayan wa'azi. Irin masu wa'azin ga an ka zo addu'a suna ko ɗaura aure. Bola Yabo kafiri ne, wai Bello Yabo shi an Bola, shi ɗauka ya kai Bola kafiri ne. To na so ya mutu, na so a ce ya kawo ya ga ga Bola nan shugaban ƙasa ko musulmi. Shi saboda jahilci, shi ɗauka ya kai wai Bola, tun da ba sunan Bahaushe na ba, aka ce Bola kafiri ne. Don haka Bola Yabo, sai an ka mai sai, maimakon sunan ya bi ni sai an ka mai sai Bola Yabo. To wata rana an kai wani abin ban dariya. An zo ɗaura aure, na zo, bai san da ba ashe. Na zo ɗaura aure, ina zaune sai ya zo da 'yan laspika ce, irin laspika ga 'yan ƙarama ta mai sai da magani, ita 'yan siyasa da sai mai. Jama'a, muna da yi muku anniya, muna jan kunne game da Bola Yabo, ga ni zanne. Sai mutane sun ka ce bala'i zai tashi. Ina yi muku game da Bola, sai kowa ya gano bai san, ashe bai san Bello Yabo. Suka ta ɗaya kai bai ma san ne ba. Bola Yabo ya ce kaza, Bola Yabo ya ce kaza, kafiri ne, batacce ne, ku yi kaza, ku yi kaza. Ana dibi in yi magana sai na ƙyale. Yayi abin da ya kai an ka ɗaura aure, da ya samu wuri ya zanna. Bayan an ɗaura aure, sai an ka tashi, sai ni ɗau kuɗi da to inda yake, nace ga ta malla sanar da ƙoƙari, sai Allah ya saka ma da alheri, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Wanda an kai ta dariya, sai ba tsaya ba, sai ni sauri ni wucewa ta, aka ce to shi da abin, shi da shi. Yau ga kayan ana roƙon mai aljanna, Allah ya biya ka da gidan aljanna, Allah shi baka da Allah shi baka. Sai ni wuce ta da ƙyale shi. Duk sun wuce. Masu hannunka mai sanda sun yi sun wuce. Faɗa da Bello Yabo wani iri abba aya ba. Don haka wanda ya ce yau faɗa zai da Bello, wallahi ya makara. Wallahi ya makara. Bello Yabo yau ko gwamnatin tarayya ta ce ta yi faɗa da shi, wallahi ba ta iyawa. Ta makara balle wani maciyacin banza. To Allah ya shiryar da mu. To mu tai kafin Allah ne. Inda wani ya ɗore min gindi a haɗa da shi ya ja ya ɗaure gindin. Wallahi duk wanda an Najeriya ya mutu ba ya girgiza ni. Ba wanda a ɗauke da lalura ta yau in ban da Allah. To Allah ya shiryar da mu. Shi yasa ni ba mai girma gare ni in ban da shi Allah nan. To Allah ya shirya. Sai ya ce wa in tasbiru, in kun ka yi hankuri, wa tattaqu, kun ka ci gaba da biyar dokokin Allah. Me ake da suka yi da ku? Saboda biyar dokokin Allah da ku, to kar ku bari. Ku take toto ku yi tayi, ka a ja da baya. Shi yasa ba har kasa ina da shi ba, no regret, no going back. An ka ɗaure mu ɗaurin farko, mun kai wata 4 da kwanaki gidan yari. Ran Juma'a an ka bashe mu beli da rana. Ina wankan Juma'a tare da su liman ko? Da ya farko tare da liman an ka ɗaure mu. To ina wankan Juma'a an ka sa, mallam isauri ka hito an bashe ku beli da ranar ran Juma'a. Da gidan yari da an ka ɗauko ba a tsaya ba sai masallacin Juma'a. Da masallacin Juma'a ne firi huɗu ba. To ita ta zan bala'i dan baki ko gida bai iso ba an haka mata tara a mai san. Ni dole gidan na goyon ba duk abin da na waɗi na faɗi can na sake maimaita ni koma ƙarawa sai gari ya koma rikicewa. Ba ka je mage wanda irin dare an bai gani ba. Ƙarfe 1 na dare 'yan sanda sun saba tahowa nan da ƙarfa a kama kauraggen na ya kwana garau garau cikin bacci in falka. Su wane ne? Sai mata ce kaka ya ce ka iya ta kayan wa na ɗauka balle ce ka iya ta. Sai su wane ne? Ce 'yan sanda ne. 'Yan sanda ya ku jira ni sai in koma. Ba da wacce so yan ce 'yan sanda ne kakka ya ta gaba. Ni ce ai in ba cikin dare gaban koma ya tagarka. Allah ki bari wanka. Kai wa na ɗauka. Wa'azi na duk inda sun haka ne can ma sai na yi wa'azin.
Ne hito, ko ne hito ne iska mota uku na 'yan sanda, ƙarfe 1 na dare ta wuce, mota uku. An zagayo can baya mutane, ga mutane nan gaba da bindigogi. Sai na buɗe gate da fushi na hito. Ni ce in sahiya ta waye a ɗauke min mota ta a kai min inda aka kaiwa. Dama ya an kai min akwai inda aka kai mota a can. A rahe kuya. Lafiya? Ce ofis ake nema. Ni ce in ana nema na sai ku zo da daddare. Ba nan ne ni ba. Ko an ko samu rahoton na yi robbery. Ni ce wa'azi na wala ban bari. Mu tafi. An kwasa tare tare sai CID. Mun ka zo an kasa cikin cell an kulle sai gobe da safe. Na shiga cell da safe, na shiga da rana, na shiga da marece, na shiga ƙarfe 1 na dare. To, yanzu mutuwa ɗaya ban gani ba. Wallahi ni mutuwa ɗaya ta rage mai yanzu. Amma hitina ta duniya ba wanda ban gani ba. A kaina an ka ina gidan yari, duk bai isa ba an ka shirya rayuwar gidan yari, an ka shirya da ni da mutum shidda mu bakwai a kashe mu. Ga ni zanne bullet sai na duka hakan ga. Kun babu inda zanna. Tear gas an ka fara samu na sallar magariba ɗaya muka yi lafiya lau gidan yari, na gidan yari Sokoto. An kama sa tear gas, tear gas, tear gas, mutane sun kama suma. Sai ni ban san ni ne a target ba, wai ni ne an ka zo kashe. Sai na ce bari in hita in ni musu magana kila su bari. Sai dai wani yaro ɗan gwarayo ya biyo ni baya. Wallahi ni cin ɗaya yaro ne ce wayo mallan an halbe ni. Ashe wai sun cinkan da can an ka halbo. Ba su san ni mala'iku kariya ta ba. Sai an ka halbe na baya garin jin ɗaya ya ce ko da ne sai ga yaro face face da jini. Sai na juyo. Da ina juya ko fatattatar tattatar haka ji da bindiga. Ina mutuwa, inda ina mutuwa da na kawo yau. Ban mutuwa sai lokacin nan da Allah ya ɗebo mini. Ni dawo, ba tear gas ya buge ni ban ma iya iso sai da an ka riƙa da an ka sa cikin cell. Haka an ka yi ta ɓannan nan an kashe mutane da yawa in kuna tunawa gidan yarin Sokoto. Ina jin 2005 ko? November, 20th November 2005. Wata tahowa da Obasanjo ya yi commissioning ɗin flyover ga. To ran nan na su 'yan gidan yari sun kace bari su yi amfani da wannan dama, zalunci zaluncin da suka yi, su yi zanga-zanga rashin amsar abinci, Obasanjo ya turo a amshi complaint ɗin. Shi ya kuma wasu kenan. Sai an ka, kuma ni ni zo ni faɗa ma hukumar gidan yari ga abin da zuwa haka ku kire su, ku yi abin da ba. Shi kenan an ka ce an samu sa'a ta. An ka tai an ka shirya ga yadda za a kashe shi, suwa an kusa gare, da wani, da wani, da wani, sai an ka shirya mutum shidda, ni an na bakwai a kashe mu, na shirya zanga-zanga tare da yarana, don haka an kashe mu. Sun haka kashe mutane da yawa wallahi gidan yari, amma ko ƙwarzane da ka sani ba. Wallahi ko ƙwarzane bai same ni ba. Ko ƙwarzane wallahi bai same ni ba. Mai son ɗan ƙwarai ta haihi guda ɗaya, uwa ta ni ɗaya ta haifa. Allah shirin da mu. To mu tafi. Sai Allah ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmil umur. In kun yi hankuri kuma kun ka ci gaba da biyar dokokin Allah, wannan yana cikin manyan manyan al'amuran da ake ba da lada gare. Don haka ku yi hankuri, duk abin da kuka ji ku yi hankuri, za ta zo ta wuce. Waƙe-waƙe guda nawa an kwa Bello Yabo, Bello Yabo ɗan kaza, mahaukacin kare da duk an yi, ko ba a yi ba, suna ina yau? Ta wuce, mai yin ma ya wuce, ga Bello Yabo. Don haka ba mu ba kowa hankuri, duk wanda ya ji faɗa zai da Bello Yabo ya ci gaba. Kuma in ka raga ni kada Allah shi raga ma, duk wanda ya raga ni kada Allah ya raga. In kuɗi gare ka, in mulki gare ka, in ilimi gare, duk abin da aka gare ka, in ɗan iskan gari yake, na duk wanda ka iya faɗa da Bello Yabo, ga Bello Yabo. Banda kowa tare da ni illa Allah, bismillah. Kuma ni ka san ban taɓa kai ƙara wani ba. Ni ban cikin irin malaman nan da ka zo su kai ƙara an ɓakin. Duk abin da aka ce, wala ban ƙara ka ga kowa. In na ga dama, duk wanda an Najeriya ya san Bello Yabo na da baki. Kuma na iya zagi. In kan zaga, in na ga dama in rama, in na ga dama in banza da kai. Allah shirin da mu. To mu tafi. To lokaci go? To Allah ya sa mana albarka gare shi. To ina yake? Illa qila salaman salaman, ba su jin komi su ƴan aljanna cikin aljanna sai magana, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Shine nace ko dai sallamar da za su, wasu malamai sun ka fasara sallamar da za su rinka wa juna, ko ko a sallamar da mala'iku za su rinka yi musu.
Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Ma dalla da ƙarshen wannan gida da kun ka samu kanku. Haka mala'iku, Allah ka sa muna cikin wannan mala'iku za su ce ma haka, za su wannan sallama. Fassara ta uku ta salaman salaman, wasu malamai sun ce a'a, Allah da kai ne zai wa 'yan aljanna sallama. Allah da kai ne. Ina Allah zai wa 'yan aljanna sallama? Cikin suratu Yasin. Salamun
سلام قولا من رب رحيم.
Salamun sallama, ƙaulan zance, min rabbin rahim, daga Ubangiji mai rahama. Allah Ubangiji mai rahama zai sallama. Wa zai sallama? ‘Yan aljanna. To duk an fassara wannan illa illa ƙila salama. Allah, jama'a kun ji aljanna? Jama'a ko wanda bai sun shiga aljanna? To mu tashi tsaye. Sannan mu gama da addu'a. Addu'a ɗaya ba ta kai ka aljanna. Allah ku samu aljanna. A'a, sai ka yi aiki. Tilkal jannatu allati urithumuha bima kuntum ta'maluna. Kaga nan ma sai Allah ya ce jaza'an bima kanu ya amma duk wannan ruguduwa da kun kaji Allah ya tana dan ma almuqarrabuna, sakamako ne dangane da abin sun kan suna yi. Don haka a tashi tsaye ga ibada ya ku musulmi. Sannan duk wanda ya san yana sakin lai, yana da wani abu da ya kai na saƙon Allah, ya ƙoƙari ya tuba. Ƙofar tuba na nan buɗe. Sannan shi Allah mai karɓar tuba, inna Allah ghafurur rahim. Allah mai gafara ne. Duk abin da haka duniya, ko tsafi ka kai, ko shirka ka kai, duk abin da haka ka roƙi Allah gafara, Allah na gafarta ma. Muna roƙon Allah ya gafarta mana. Allah don rahama ka samu aljanna. Allah kan kai mana rashin arzikin rashin samun aljanna. Abinda ni faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da hunka saurara. Yanda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shi yafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.